Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Auren Sha'awa kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Artawa suka yi ana kare security suka ce dawa Allah ya haɗa mu, suka yi masu ca da gudu. Suna zuwa gate kuwa aka damƙe su aka kulle a ɗakin masu gadi ana jiran umarnin mai gida, wato Alhaji Buba kenan. Sa'ade ƙam sak baki ta yi kamar sakarai, ta kasa bashi amsa. Shi kuwa ya gyara ziyarsa ya wuce ta fuuu ba tare da ya ko ƙara kallon inda take ba. Da ƙyar ta jawo ƙafa ta fito, jikinta ya yi matuƙar la'asar. Sai da neman yara ta shiga yi, ai kafin ma ta yi dogon bincike ta ji an yi ram da ita an je an cusa ta ɗan ƙaramin ɗakin masu gadin. Waigawa ta yi ta kalli su Fati, ke ina tiren rogon? Kafin ta bata amsa ta yi maza ta cafe da cewa bar mu tukun mu tsira da ranmu kafin maganar wani banzan rogo. Ta ƙare tana babballa mata harara kamar ita ce ta kulle su ɗin. Ita kam Fatima ta san yau dukan da za ta ci Allah ne kaɗai zai ƙwace ta, don haka ihu ta fashe da shi. Yaya sa'a wallahi Islamiyya ta ɓarar da farantin rogon, garin gudu duk ya sheƙe. Ɗaura hannu ta yi a ƙirji, ya zube, ai ko yau za ki ci kazanki da innanmu. Ta mandaƙa mata wani ashariya. To ni meye ruwana a ciki? Ba ke aka ba rogon ba, ina kika je? Ta faɗa tana tsatstsire ta da ido. Sosai ta kiɗime, tabbas ta bi namiji bacin hukuncin Allah da yanzu ta ya ƙwaƙule ta tas a lungu. Yarfa zufa ta yi ta ƙara shafa cikin laitanta, ta ji dubun ɗaya da ya bata da ƴan cikinsu. Ɗan sanyi ta ji a ranta. Shi kenan, bari a fitar da mu sai mu je in ɗauki tire ɗin inda kuka watsar ɗin, amma me kuka yi masu? Haɗa ido suka yi suka ce ke ce da dariya. Kafin Islamiyya ta ɗauka da cewa wani tsohon wulin mutum muka je muka tsokana a can baya shine yasa aka kama mu. Ko zane mu za a yi ne ko ma kashe mu za ku yi, duk ohon masu. Bata rufe baki ba kuwa Sa'ade ta ɗaura hannu a ka. Mun shiga uku, shi yasa ban so zuwa da ke ba Islamiyya. Ke kin cika jawo mutane bala'i. Kurum sai ta rushe da kuka. Alhaji kam wanka ya shiga yi, yana fitowa ya tadda Baraka ta ma maida kayanta, shi kawai take jira ta tafi. Kallon ta yayi a tsanake ya ga yadda ta kiɗima ɗauri kamar mutanda, sai mazurai take tana bubbuga ƙofa game da hura hanci kamar wacce aka yi wa wani abu. Ɗan ƙunshe dariya yayi kafin ya ƙaraso gabanta yana fesa turare. Baraka, tafiyan ta tashi kenan? A'a, eh mana, dama so nake a ci ni kuma ka ƙwaƙule ni yanda ya kamata. To zaman me zan yi ni da na zo biki na yi satan hanya? To ko wanka baki yi ba? Alhaji zan yi a can, ta faɗa sanda ta miƙe tana gyara yafan mayafinta. To Alhaji, sai gani na biyu. To, ta shura ƙafa za ta yi waje. Dakata, ya dakatar da ita sannan ya je gaban bedside drawer ya ɗauko rafar kuɗi ‘yan ₦100 ƙulli ɗaya ya miƙa mata. To a huta gajiya. Washe baki ta yi sannan ta karɓa tana jujjuyawa. Kai godiya nake, ga kuɗi ga kyautan sambaɗe-baɗe. Ta ƙarace surutunta ta cusa kuɗin a cikin rigar nono sannan ta gyara masu zama. Ta sassaita rigarta ta yi waje da sauri. Ta ƙosa ta fice don ba ta son Allah ya sa su yi arba da su Islamiyya don sun san ta. Shi ya sa da ta gansu ta ƙara lumewa cikin bargo. A falo suka haɗe da Zina, ta yi masa sallama da godiya ta yi ficewarta. Shi kam Alhaji lallaɓowa ya yi ya zauna a kan hannun kujerar da take ta rafka uban tagumi. Hajiya Zina mai gidan hutu, yaya dai? Ya tambaye ta game da zare mata tagumi da ta yi. Ɗan kaɓa baki ta yi kaɗan sannan ta yi narai-narai da fuska, hawaye shar suka zubo mata. Sosai ya ɗan kiɗime ya yi saurin jaƙwa ta jikinsa ya rungume ta yana shafa tulun sumanta da ke tashin daɗaɗɗen ƙamshi yana lumshe ido cikin jin shauƙi. Yaya dai jarumata, me na yi maki? Kishi kike da wancan ballagazar ƙauyen? Girgiza masa kai kurum ta yi, wasu hawayen suka daɗa kecewa kamar an buɗe famfo. To menene? Ya faɗa kamar zai kuka. Alhaji na, Na taɓa neman wani alfarma a wajenka? Da sauri ya gyaɗa kai, ko kaɗan baki taɓa ba, kuma ina maraba da ranar da zaki buɗe baki ki faɗa min alfarmar ki. Zan tabbatar na ninka maki da fiyen fiyen abin da kika tambaya. Ɗagowa ta yi ta kalle sa da cloudy eyes ɗinta kafin ta ƙona da gudu ƙirjinsa tana ƙanƙame sa. "Alhaji na, my daughter," ta faɗa da ƙarfi game da tsagewa da kuka. Hannunsa ya maida a bayanta, ƙanƙame ta sosai. Sai da ya bari ta ɗan yi kukanta sosai yana bubbuga bayanta da sigar rarrashi ba tare da ya ce mata ko uffam ba, har sai da ta rage kukan ta koma tana sauke ajiyar rai, sannan ya ɗaura bakinsa a kunnenta yana tsotsar lilin kunnenta kamar minti. Natsuwa ta yi tana amsar salonsa taɓa daɗa nutsewa a cikin ƙirjinsa. A hankali ya ɗan hura mata iska a kunne wanda ya sa tsigar jikinta tashi yar, sannan ta ɗan ƙanƙame kunnen da kafaɗarta. "Ina son ki zumata, kin yi ni to ko ina. Faɗi me kike so a yi wa bebinki, amma fa bayan kin daina kukan nan." Ya ɗan zame jikinsa ya zauna comfortably a kan kujeran, ya ɗaura kanta a kan cinyarsa yana wasa da jelar gashinta. "Alhaji na, yarinyata shegiya ce." Dam gabansa ya faɗi, cikin mamaki ya kalle ta, ita kuma a natse ta ci gaba. "Bata san ni ba, bata taɓa ganina ba, kuma ba za ta taɓa ganina ba, saboda 'yan garinsu sun kore ni. Sai dai ni ina son ta, amma na fi son in ƙwaƙulo mata mahaifinta fiye da soyayyar da nake mata. Wannan dalilin ya sa na ƙi zuwa inda suke, saboda mijina na baya mugu ne, zai iya kashe ta in ya san ita ɗin 'yar uban gidansa ne." "Ban fahimce ki ba, yi min bayani sosai. Da tsohon mijin naki da 'yan garin naku duk sai sun ci kaza-kazansu da Buba suke." Murmushi ta yi da ya bayyana kyawawan fararen haƙoranta. Wannan wasu hawaye da take maƙale da su suka gangaro. "Ina alfahari da kai." Ta ɗan kamo hannunsa ta manna masa kiss ta baya. "Go to the point please," ya faɗa da wani barbaric turancinsa. Ajiyar numfashi ta yi. "Alhaji, wato abin da ya faru shine tun asali mijina ɗan siyasa ne." A take ta zayyane masa komai har cikin da shi Alhaji Buba ya ɗibga mata da silar mutuwar ubanta da rabuwar aurenta. "To Alhaji na, watan nan baby Islamiyya ɗin ita ce yanzun nan ta zo tana tsokanar ka. Razama gajen 'yar ƙauye mai talla." Ba zan yi kuka ba bayan ga tarin kuɗi ina da shi da zan iya inganta mata rayuwa. Alhaji Buba da jikinsa ya yi sanyi sweet, ko ɗaga ɗan yatsansa kasa yi ya yi, ya shiga meditating. Kenan wannan matar ita ne na ci a gidan mijinta ta ƙunshi ciki ta haifar min 'yar duƙununuwa 'yar ƙauyen nan da tun ban san jinina ba ne ta fara gallaza ta. Dole in sa a kaske yarinyar nan saboda ɗaurewar ƙimata. Alhaji, ka yi shiru, don Allah na roƙe ka kar ka yi wa ɗiyata komai, ina son ta kamar raina. Firgigit ya yi tsoronsa kar ɗai ta ji saƙon zuciyarsa. A'a ba ni kin ji na ce wani abu ne? Girgiza mata kai ta yi game da kaɓa baki. Um na ji dai ka yi shiru ne baka ce komai ba. Ina al'ajabin mutanen duniya ne da ba su tsoron sanadin rayuwa. Yanzu dai me za su ce na wannan yarinya da bata ji ba bata gani ba? Ɗaukar waya ya kira chief security ya ce a sallami yaron da aka riƙe. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Auren Sha'awa kashi na 11.